Muna cikin Kitabul Buyu. A yau muna 22 ga watan Safar, hijirar manzala 1447, wanda ya daidai da 16 ga watan August shekarar miladiya 2025. Karatunmu na hadisi muna Kitabul Buyu. Mun shiga a ciki abin da yake na ya halatta na ciniki da abin da aka yi sharaɗin ciniki da abin da aka yi hani da shi. Hadisan da muka yi wancan satin, mun taso daga hadisin Anas dan Malik, Allah ya kare da gare shi ko daga nan ne muka taso wancan satin, wanda yake cewa manzo sallallahu alaihi wasallam yayi hani ga barin muhaqala da muhabara da mulamasa da munabaza da muzabana, wanda yake duk na faɗa mana meye muhaqala, meye muhabara, meye mulamasa, meye munabaza, meye muzabana. Rawahul Bukhari, Buhari ne rawaito wannan. Wasu duk cinikai ne da ake yi zamanin jahiliya, annabi zo shari'a duk ta zo ta hada su, wanda yake kuma duk ka duba ciniki ne na garari, akwai cutar wani a ciki ko kuma akwai garari a ciki, ba a san ƙarshen cinikin ya zai afke ba. Ita ko shari'a la barra wala birara. Yawwa, hadisi na biyu, hadisin Dawusu wanda ya karɓa daga dan Abbas, Allah ya kare da gare shi, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kada ku tari wanda suke shigowa daga ƙauye suna zuwa kasuwa, kar ku tare su a hanya ku ce za ku karɓi kayan su ku sayar musu. Kada kuma wato ɗan birni ya sayarwa da ɗan ƙauye kayansa. Na cewa ɗan Abbas, in ji Dawusu, menene annabi ke nufi da cewar kar ɗan birni ya karɓi kayan ɗan ƙauye ya sayar masa? Sayyidina Abdullahi ɗan Abbas ya ce kai ya zama masa dillali, ya bashi ya shiga kasuwa da kansa ya je ya sayar da abinsa, saboda idan ya karɓa ya zama masa dillali to sai ya ɗora wani abu nasa a kai. Idan ya ɗora wani abu nasa a kai ya je ya sayar masa, wanda ya siya ɗin nan shi ma zai siyar sai ya ɗora. Kaga za a ringa ɗorawa, kuma ƙarshen ɗore-ɗoren zai zama akan bayi ne. Ya kana ta irin wani hadisi ne kamar yadda na faɗa wancan, malamai suke ganin cewar ba za a yi dillanci ba, in ma za a yi sai dai a yi dan Allah ba dan a ba da wani abu ba. Wallahu alam, dai wannan maganganun malamai ne da yawa. Wannan hadisin muttafaq alai, amma lafazin Buhari ne ya ruwa ifar da wannan lafazin. Hadisin da muka yi na ƙarshe wancan satin shine hadisin Abi Huraira, Allah ya kare da gare shi, yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wato kada ku tari masu kawo kaya, ku tare su ku karɓi kaya, kamar wacce magana na ka tari matafiya wanda suke zuwa da ƙauye su zo kasuwa sai da kaya. Haka nan manzo Allah ya ce in kuka tari masu kaya ku karɓi kayan su, to wanda ya tari wani ya karɓi kayansa ya je ya siyan masa a kasuwa, ya je ya siya, ya tare shi a hanya ya si kayan, ya siya, shi kuma ya zo ya shigo kasuwa ya siyar, ya samu riba, ya siya fiye da yadda ya siya a hannun mai abin. To idan mai kayan ya zo ya ga a kasuwa ashe da ya kawo kasuwa zai samu abin da ya fi wannan, to manzo Allah ya ce to fa mai kayan nan yana da zaɓi. In ya ga dama ya ce gaskiya wancan cinikin ban yarda da shi ba, ka tare ni a hanya, ni ban san haka kasuwa take ba, ka sayan min ni gaskiya a dawo min da kayana ga kuɗinka. To dole a yi masa haka, manzo Allah ya faɗa haka, dole annabi ya faɗa haka, haka dai zai tabbata. Shari'a ta bashi zaɓi, in kuma ya ga dama ya ce ya zartar da cinikin, to shikenan ya zartu. Wanda wannan hadisin Muslim ne ya ruwaito shi. Wayannan hadisan su muka yi wancan zaman namu, za mu ci gaba da karatunmu na yau. Wa anhu radiyallahu anhu qala naha rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an yabi ahabirul libadin wala tanajashu wala yabi'u ar-rajulu ala bai'i akhihi wala yakhdubu ala khidbati akhihi wala tas'alu al-mar'atu talaqa ukhtiha litakafa'a ma fi ina'iha, muttafaqun alaihi. Wal muslimu wala yaslim wala yasummi al-muslimu ala sawmi al-muslimi. Wa anhu, an kabo daga gare shi dai, shine Abi Huraira, wanda yake kara a hadisin mu na can baya, wanda ya rawaito shi Abi Huraira, wanda ka'ida ce ta malaman hadisi, idan ya kawo hadisi na baya an wane, to in ya zo na gaba ya ce wa anhu, to yana nufin wancan sahabin da ya rawaito shine ma ya rawaito. An Abi Huraira, ma'ana kamar ya ce an Abi Huraira ne, an kabo daga Abi Huraira dai shine ya rawaito wannan hadisin, Allah ya kare da a gare shi. Kala ya ce naha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an yabi ahabirul libadin, manzo Allah ya hana dan binni ya karɓi kayan dan kauye ya siyan masa, kamar dai da aka faɗi wancan hadisin na baya. Wala tadajashu, kuma manzo Allah ya hana tanajushi, shine sarabaka, kamar yadda aka faɗa, ka sarawa kayanka kaya fiye da kuɗin nasu domin a dulmiya wanda zai siya dan ya ƙara kuɗi, ko kuma wani ya zo ku shiri da wani zaka sai da kayan ku haɗa baki da wani, ana sayarwa 10,000, mai ɗan mai siya ya zo yana ciniki zai siya ya ce ko 10,500 ko 11, wani ya zo ya ce da Allah wannan abin naka na siya 15, ka ce ban siyar ba. Kaga shi daga nan ya ma tashi daga 10,000 kawai, ya san ba zai yiwu ba. To wannan shine sarabaka, annabi ya hana daga wannan. Wala yabi'ur rajulu ala bai'i akhihi, haka nan manzo Allah ya hana mutum ya sai da abu a bisa sayarwa ɗan uwansa. Kun yi ciniki da wani, na sai abin nan naka, eh na siya, na sai maka, mun yi yarjejeniya zan baka kuɗi gobe ko ran Monday zan ba da kuɗi in karɓa abu. Ya tafi kuma wani ya zo kai ciniki da wannan ka sayar mar, annabi ya hana haka. Shine wala yabi'u rajul ala bai akhihi wala yakhdubu ala khidbati akhihi. Haka nan mutum ba zai nemi aure a bisa neman auren dan uwansa ba. Dan uwansa musulmi ya shiga ya nemi aure, shi kuma ya zo ya nemi auren a bisa neman auren wannan, ya wannan ba za a yi wannan ba. Duk da dai malaman fiqhu suna da tafsili, idan muka zo a cikin risala Wannan wajen akwai tafsiri a darabi ne ma a wurin cewar waye ne ma adali ne ko fasiki ko majhulul hali. Wanda ya nema din adali ne dan uwansa zai nema ko fasiki ko majhulul hali, ko kuma majhulul hali ne nema adali ne zai nema ko fasiki ko majhulul hali. Tafsiri ne wajen guda tara, mun zo duk za mu ji wannan insha Allah. Akwai cewar akwai inda mun ya nema in dai fasiki ne, to kai in ka zo ka nema akan neman sa ba za a ce ka nema akan dan uwanka ba domin fasiki ne. Yawwa, to ba su iko ba za a yi la'akari da shi ba. Wannan malamai sun yi tafsiri. Amma nan mutum da ya nemi aure, kai yana nema ba su gama da matar ba, bai ce ya fita ba, ba a ce a an maimar da kuɗinsa ba, ko ma a an ce ya daina zuwa, ko kuma ya rabu da ita, kai kuma ka zo ka shiga ka ƙwace masa, to wannan haramun ne. Wala tasalul mar'atu dalaqa ukhtiha, haka nan mace kar ta tambayi a saki yar uwarta litakafa a mafi ina ya dan ta hada da abin da yake cikin ƙwaryarta. Wannan kinaya annabi yayi sallallahu alaihi wasallam. Abinda manzo Allah ke nufi, mutum ne yana da mace ya je neman wata, ta ce a sharadin ka aure ni sai dai ka saki uwar gidanka, ni ba zan yarda in kishi ba, ko ba zan yarda in zauna da wata ba, sai dai ka sake ta, in ka yarda ka zo ka aure ni. To annabi ya hana mujarradin wannan ta tambayi a saki ƴar uwarta haramun ne. Wannan ƴar uwar nata da shari'a take nufi ƴar uwarta ta addini, ba wai ƴar uwarta ta jini ba. Shine ta tambayi a saki ƴar uwarta dan ita ta shiga, to wannan haramun ne. Manzo Allah ya hana wannan. Muttafaqun alaihi, Buhari da Muslim su suka ruwaito wannan hadisin. Wali muslimin, shi kuma Muslim ya karo a tasar waye ya kara, wala yasummul muslimu ala sawmu muslimi, musulmi ma baya taya kaya a bisa tayin dan uwansa musulmi. Ka zo ka tara dan uwanka musulmi ya taya abu ne ana siyarwa, ya zo ya taya, an ce masa 10,000, ya taya, ya ce da Allah 9,000. To kai ba za ka zo kai tayi akan tayinsa ba, ko ka ce 9,200 ko 9,500, a haramun ne. Ka bari sai ya gama, in bai siyar masa ba, bai siyan shi kuma bai siya ba, bai iya ba, shikenan ya fita, kai kuma sai ka shiga. Wannan duk shari'a tana mana ladabin shari'a wanda yake gabai da kullun nake yawan faɗa, shari'a ita la barra wala birara, ba cuta ba cutarwa, ba za a cuci mai siya ba, ba za a cuci mai siyarwa ba. Kamar yadda wannan hadisin ya kawo mana, wanda duk dama muna cikin babin ciniki, yana nuna mana yadda cinikayya take, sai mu ji yadda abubuwan suke, musamman yadda abubuwa yanzu suka rikice, sai a dinga ji gashi yadda fa ake ɗauko hukunce hukunce. Manzo Allah ne ya faɗa sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ba zai faɗa ta tashi ba, ba zai faɗa kuma mutum ya saba abin da ya faɗa kuma ya gamu da Allah lafiya ba. Wa an Abi Ayyub al-Ansari radiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu man farraqa baina walidatin wa waladiha farraqa Allahu bainahu wa baina ahibbatihi yawm al-qiyamati. Rawahu Ahmad wa sahahu Tirmidhi wal Hakim, walakin fi isnadihi maqalun wa lahu shahidun. Wa an Ali bin Abi Talib, zan hada da wannan hadisin domin duk hukuncin su kamar iri ɗaya. Wa an Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu qala amarani Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an abi agulamaini akhawaini fa bi'tuhuma fa farraqtu bainahuma fa dhakartu dhalika lin nabi sallallahu alaihi wasallam fa qala adrikhuma fartaji'huma wa la tabi'huma illa jami'an. Rawahu Ahmad wa rijaluhu thiqatun wa qad sahahahu Ibn Khuzaimah wa Ibn al-Harud wa Ibn al-Jarud wa Ibn Hibban wal Hakim wa Tabarani wa Ibn al-Qattan. Wa an Abi Ayyub al-Ansari, an kaɓo daga Abi Ayyub al-Ansari, Allah ya kare yadda a gare shi, babban sahabi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Mun sha yin tarjumar Abu Ayyub al-Ansari, wanda yake kala ya ce samitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu, ya ce na ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗa yana cewa man farraqa baina walidatin wa waladiha, wanda duk ya raba tsakanin uwa da ɗanta, farraqallahu bainahu wa baina ahibbati yawmal qiyamati, Allah shi ma sai ya raba shi da tsakanin ƴan uwansa ranar alƙiyama. Allah sai ya raba shi tsakaninsa da tsakanin ƴan uwansa ranar alƙiyama. Malamai suka ce wannan yana da fassara guda biyu. Allah zai raba shi da tsakaninsa da tsakanin ƴan uwansa ranar alƙiyama. Wannan akwai fassara biyu. Fassara ta farko, ko dai ya zo an mar hisabi bai tsallake ba, yana neman wani abu wanda yake zai cika aladansa ya tsallake, wanda ba wanda zai bashi wannan sai ƴan uwansa, to Allah zai raba shi da tsakanin ƴan uwansa, ba zai ma gansu ba bare su cika mar ya samu ya tsallake, kaga zai shiga wuta kenan. Ko kuma haka ake nufi, ko kuma a manzala yana nufin in mutum ya je lahira ma, ko ya je ya shiga aljanna, ya zauna aljanna, to sai ya gamu da akubar rashin zama da ɗan uwansa a nan duniya, tunda ya raba ɗa da uwarta a nan duniya, ta ya raba ya mace da ɗanta a nan duniya, to shi ma Allah sai ya raba shi da ƴan uwansa a ranar kiyama ko da aljanna ne. To shi za su ce yana da fassara guda biyu. Shine manzala yake cewa wanda duk ya raba mace da ɗanta, to Allah sai ya raba shi tsakaninsa da ƴan uwansa ko bin masoyansa, ahibbatihi ma masoyansa ranar alkiyama. Rawahu Ahmad, Imam Ahmad ne rawaito wannan hadisin, wa sahahu Tirmidhi, Tirmidhi ya rawaito shi, wal Hakim da Hakim, walakin fi isnadihi maqalun. Ibn Hajar Asqalani ya ce amma a isnadin wannan hadisin akwai wani magana, ma'ana isnadin akwai dan wata magana a isnadin, walahu shahidun, amma yana da shahidi. Akwai hadisan da za su yi shaida ga wannan hadisin, wanda yake in hadisi yana da rauni, domin aka ce akwai makali a sanadin hadisi, to yana da rauni kenan. To idan akwai wani hadisi hasani Da ya zo da irin wannan hukuncin, to ya ƙarfafa wannan mai raunin ya tashi daga rauninsa, shine wala hu shahidin. Kaga magana haka take. To wannan abin da nake son ga mana ƴan uwa, wannan maganar ta zancen ka araba uwa da ƴa, ina maganar ne kamar bayi. Za a sai da baiwa, uwa ce, baiwa ce mace ta haifi ƴaƴa, za a sai da ita a baiwa, inda baiwa ce za a yi za a sai da ita, wanda ƴaƴan nan ta da ta haifa ma bayi ne. To in tana tare da ɗanta ƙarami, aka zo za a sai da ita, aka raba ta da ɗan, aka ɗauke ɗan, aka raba ta da shi, aka sai da shi waje daban, aka sai da ita waje daban. To akan wannan annabi yake magana cewar wanda duk ya raba ɗa da uwarsa, Allah shi ma sai ya raba shi da masoyansa ranar alƙiyama. To malamai suka ce magana annabi yayi umumi, musamman abin da yasa na so in tsaya magana a nan, abin da yake faruwa a wannan zamanin ga mata. Sai ya ga mace saboda son zuciya, saboda karkata da tana so mijinta lallai sai ta samu hankalinsa gaba ɗaya, har za ta iya yin wani abu na asiri ta raba shi da uwarsa. Idan yana jin magana uwarsa, ta raba shi da ita, ta raba shi da uwarsa domin ya dinga jin magana da kaɗai. To ta shiga cikin wannan hadisi. Eh, ta raba ɗa da uwarsa. Wanda yake raba ɗa da uwa kuwa gashi abin da manzo Allah ya faɗa, wanda yake wannan ya kamata a kula da wannan, musamman a wannan zamanin abin da yake akuwa. Shi wannan ya magana akan bayana, amma magana annabi ta yi idlaki, ta yi idlakin maganar wanda yake duk wanda ya raba ɗa da uwarsa to ya shiga cikin wannan abu. Wa an aliyin, an kabar ga Sayyidina Ali kuma dan Abi Talib, Allah ya kare da a gare shi. Sayyidina Ali mun sha tarjumar sa, Sayyidina Ali dan Abi Talib ahadu khulafa'ul arba'a, wanda yake yana ɗaya daga cikin khulafa'ur rashidun arba'a, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa alaikum bi sunnati wa sunnati khulafa'ur rashidun al-mahdiyun min ba'di. Ne sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Usman, Sayyidina Ali. Na sha yin tarjumar Sayyidina Ali da manaqibun sa, domin Sayyidina Ali yana da manaqibu da yawa. Sayyidina Ali wanda malamai ma masana Allah suke cewa falala ce ta Allah, ba sahabin da zaka ɗauko a sahabin manzo Allah tun daga kan sayyidina Abubakar har zuwa ƙarshen su wanda yake da manaqib darajoji irin Sayyidina Ali. Wannan maziya ce, ba tare da ya fi sayyidina Abubakar ba, a maziya ce Allah ya bashi. Wal maziyatu la taktabi afdaliyatun, maziya ba ta hukunta kace kafi mutum, sai kafi mutum shi kuma ya fika wani abu da kai kuma baka da shi. Sayyidina Ali yana da falala da yawa, ya ishe shi a falala. Suna cewa yana daga darajar da ya ishe Sayyidina Ali falala da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa man kuntu maulahu fa Aliyu maulahu, wanda duk na zama shugabansa ne to Ali ma shugabansa ne. Allahumma wali man malahu wa adi man adaw. Allah kai yi soyayya da wanda ya so sai na Ali, kai gaba da wanda ya gaba sai na Ali. Bari malamai ma suke cewa muna daga darajar Sayyidina Ali, wani hadisi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cin wani abu mai daɗi, an kawo masa hadiya sallallahu alaihi wasallam, ko nama ne ko karfata ne, kamar yadda annabi yana son naman karfata, aka ce manzo Allah yana ci, yana ko hanta, yana cikin cin hantan nan saboda jin daɗin wannan, ya ce Allah ka kawo min bawan da ka fi so a duk halitta mu ci wannan tare da shi. Sai na Ali ya shigo, suka ci tare da shi. Yasa sai na Ali yana da manƙib da ba tare da zaka ce ya fi a yana bayan sai na Abubakar, yana bayan sai na Umar, yana bayan sai na Usman. Duk da dai a tsakaninsu da sai na Usmanu akwai kauli, akwai wanda suke ganin akwai dan wani abin nan, wasu suna gabatar da sai na Ali sannan su ce sai na Usmanu saboda wasu dalilai. Amma hakikai Imam Malik ma an ce da haka yi, duk da dai wasu malamai suna cewa daga baya ya dawo, wasu suna cewa a skuti ke in ya ce sai na Abubakar, sai na Umaru, sai na Ali yake cewa, sannan ya ce sai na Usmanu. Dalilin da ya kawo wannan, ina ji na taɓa gaya mana wannan kisar, saboda lokacin da sai na Umaru zai wafati, sai na Umaru da zai wafati ya ce manzo Allah da zai yi wafati zai bar duniya, bai faɗi sai na Abubakar ne halifansa ba, yayi ishara zuwa ga Abubakar, isharori ne yasa aka zaɓi sai na Abubakar, aka tabbatar shine halifa. Sai na Abubakar shi kuma da zai tafi ce manzo Allah bai faɗi ni ne halifa ba, yayi ishara da aka tabbatar da ni, sai ce to amma ni saboda kyakkyawan zato na ga Umaru na zaɓa wa al'umma sai na Umaru, idan abin da nake zato haka ne to Allah ya bar ladan, idan kuma abin da nake zato ba haka ba ne, ni na yadda Allah ya dora min laifin ni kadai. Haka sai na Abubakar yi. To sai na Umar da ya zo sai ya ce to ni ba zan yi abin da Annabi ya ba, ba zan yi abin da sai na Abubakar ya ba, ba zan ki zaɓa ba, ba kuma zan zaɓa ba. Sai ce amma ga sahabban manzo Allah su shida, duk wanda suka zaɓa aka ba wa ɗaya al'umma manzo Allah zai iya. Shine sai na Ali da sai na Usman da Abdurrahman bin Auf da sa Abu Ubaidah bin Jarrahi da Sa'id bin Zaid da Talhatu bin Zubair. Su shidan nan sai na Umaru ya ce idan aka ba su al'umma, kowa aka ba shi al'umma manzo Allah to zai iya riƙe. To su uku shidan nan biyu sai suka haɗa kan mutum ɗaya, Talhatu da Zubairu suka haɗa kan sai na Ali, Abdurrahman bin Auf da suka haɗa kan sai na Usmanu. Sai ya zama na kawai sai na Usman da sai na Ali ne kamar masu wanda yake su suke jiran wannan abu da gida ma wancan ba su kai su ba. To sai su kuma wayancan biyun da wayannan biyun sai suka ce sun zaɓi sayyidina Abdurrahman bin Auf, sun ba shi dama ya zaɓi ɗaya kawai ya ba shi halifanci, wanda duk ya ba za su bi. Sai na Abdullahi bin Abdurrahman bin Auf ya je gida ya sawo rawanin da Annabi ya bashi, ya sawo alkyabbar da Annabi ya bashi.
Akwai mashi aka ce annabi ya taɓa bashi ya riƙe, ya riko shi ya to ya shigo masallaci ya zauna, yana zama ya ce ina Ali dan Abi Talib? Yace gani ya taso, ya ce zan baka al'umma manzo Allah, amma da sharadin zaka riƙe ta yadda annabi ya riƙe, da yadda sayyidina Abubakar ya riƙe, da yadda Sayyidina Umar ya riƙe. Yace a nemi wani ba ni ba, amma ya zan iya riƙe al'umma da yadda annabi ya riƙe, da Abubakar da Umar, zan riƙe yadda zan iya. Da ya koma ya zauna ya ce ina Usman dan Affan? Yace gani. Yace zan baka al'umma annabi, amma da sharadin zaka riƙe ta yadda annabi ya riƙe, da yadda sayyidina Abubakar ya riƙe, da yadda Sayyidina Umar ya riƙe. Yace insha Allah. Ya karɓa ya riƙe. To kaga shikenan, to shi sa suke tsayawa ai cewa da sai na Ali ya karɓa da shi ne kafin sai na Usmanu. To wannan dalili ne wasu ke ganin haka, amma dai sai na Abubakar shine halifa, sannan sai na Umar, sannan sai na Usmanu, sannan sai na Ali. Ali bin Abi Talib Allah ya kare da a gare shi, kuma daman dan ammin manzo Allah ne. Sai na Umar shi za yana daga dalilin da yake ce masa karramallahu wajhahu, saboda ba wai shi ba ma daman mahaifiyarsa sai da tana Fatima bintu Asadin bata taba yi gunki sujada ba. Yana cikinta, idan yana cikinta in ta je Ka'aba za ta juya ta gayi da gumakan da suke ciki, sai ya mimmike a cikin cikinta ta fito. Da bata taba yi gunki sujada ba, yana cikin ta ake cewa karramallahu wajhahu. Kuma shi bai taba bauta wani abu ba sai Allah, domin dama yana dan ƙarami aka ba Annabi Muhammad ya riƙe shi sallallahu alaihi wasallam, Allah ne ya riƙe shi. Dan babansa Abu Talib ya ga yana sallah, ya Abi Talib ya ga yana sallah, ya ce Aliyu ma za ta fa'alu? Yace wallahi shay'an ra'aitu Muhammadan yaf'alu fa af'alu. Yace wani abu ne na ga Muhammadu yana yi ni ma nake. Yace kai kuwa, duk abin da kaga Muhammadu yana yi kai. To shi sa sai na Ali yana da manaqib da yawa, Allah ya kare da gare shi. Kala ya ce amarni Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce manzo Allah ya umarce ni an abi a gulamaini, in sai da wasu yara akhawaini, ƴan uwa ne guda biyu bayi, fa bi'tuhuma, sai na sai da su, fa farraqtu bainahuma, sai na raba su, inda na sai da wan daban, inda na sai da kanin daban. Fa zakartu zalika lin nabi sallallahu alaihi wasallam, da na zo sai na ga manzo Allah nace naje na sai da bayin na Rasulullahi kamar yadda kace a sai da su, amma ka ji ga yadda na yi. Fa qala, sai manzo Allah ce adrikuma, je ka maza maza ka je ka same su, farta ji'uhuma, je ka dawo da wannan cinikin ka karbo su, wala tabi'uhuma illa jami'an, kar ka sai da su sai baki ɗaya, ka sai da su baki ɗaya wajen mutum ɗaya. Rawahu Ahmad, Imam Ahmad ne ya ruwaito su, wa rijaluhu siqatun, rijalin da suka ruwaito wannan hadisin amintattu ne. Wa qad sahahahu Ibn Huzaima, Ibn Huzaima ya ce hadisi ne ingantacce, wa Ibn al-Harud, wa Ibn al-Jarud da Ibn al-Jarud, wa Ibn Hibban da Ibn Hibban, wal Hakim da Hakim, wa Tabarani da Tabarani, wa Ibn al-Qattan da Ibn, wannan duk malaman hadisi ne wanda kowanne ya isa ya inganta hadisi ko ya raunana shi, kowanne faɗin sa a nan hujja ne. To yasa Ibn Hajar Qastalani duk da shine shugaban gashi duk ya kawo wayannan wanda suka inganta wannan hadisin cewa hadisi ne ingantacce. Wani zai mamaki iga muna babin ciniki, me ya kawo wannan maganar na Sayyidina Ali? Abin da ya kawo, abin da Ibn Hajar ya baka karatun da yake ciki, da manzo Allah ya ce je ka ka dawo da wannan cinikin. Ciniki ne an riga an yi, na siya na siyan ma, an gama an biya, wanda yake mun yi a baya. Idan aka ce na siya na siyan ma kun rabu, to ba wani abu, wani bai sai ya dawo ya ce an tashi wannan cinikin ba. Amma manzo Allah ya ce ya koma ya tashi cinikin. Me yasa? Saboda an yi wani abu na banna a cikin cinikin. Ashe duk cinikin da aka yi banna a ciki za a iya dawo da shi. Shi da karatun da yake so ya baka a cikin wannan kawai za a iya warware shi, shine wallahu ta'ala alam. Alhamdulillah. Na'am, bari mu maimaita sai a tambaye ko? A ba maimaita ba, ko ba sai an maimaita ba? A maimaita ko? Eh, lokacin ya tafi gaskiya ne. An Abi Hurairah, an kabo daga Abi Hurairah kala ya ce wa anhu, an kabo daga gare shi ne kala radiyallahu anhu, Allah kara da shi kala ya ce na ha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi hani an yabi a hadirul libadin, dan birni ya sayo da dan kauye kayansa. Wala tanajashu, kar kuma ku yi wato munajasha, shine sarabaka. Wala yabi'ur rajulu ala bai'i akhihi, kada dan mutum yayi wato siye a cikin siyan dan uwansa. Wala ya khadubu ala khidbati akhihi, kai ya nemi aure a cikin neman auren dan uwansa. Wala tasalul mar'atu dalaqa ukhtiha, kada mace ta nemi a saki yar uwarta mace wadda take yar uwarta musulma, litakafa amma fi ina ya dan ta hada da abin da yake cikin ƙwaryarta, ma'ana ita ta tashe ta amma daga arziki ne, ita ta zo ta ci arzikin kenan. Wannan annabi ya hana. Muttafaqun alaihi, Buhari da Muslim suka rawaito hadisin. Wal Muslim, Muslim ya rawaito shi kuma a tasar waye ya ƙara wala yasumul muslimu ala sawmi muslimi, musulmi kada ya tayi a bisa tayin dan uwansa musulmi, ko tayawa i bai ma siya ba to kakkai ma tayi, ka bari sai ya gama.
Wa ana Abi Ayyub al-Ansari, an kaba daga Abi Ayyub al-Ansari, Allah kare da gare shi, kala ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu, ce na ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa man farraqa bainal walidatin wa waladiha, wanda duk ya raba wato walidatin uwa wa waladiha da ɗanta, farraqa Allahu bainahu wa baina ahibbatihi, Allah zai raba tsakaninsa da tsakanin masoyansa yawmul qiyamati, ranar alqiyama. Rawahu Ahmad, Imam Ahmad ne ruwaito, wa sahahu Tirmidhi wal Hakim, walakin fi isnadihi maqalun wa lahu shahidu. Wa an Aliyin, an kabar ga Sayyidina Ali, Allah ya kare da a gare shi, dan Abi Talib, kala ya ce amarni Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzala ya umarce ni an abi a gulamaini akhawaini, in sai da wasu bayi yara guda biyu 'yan uwa, fa bi ituhuma, sai na sai da su, fa farraqtu bainahuma, amma na raba tsakanin su, inda na sai da wan ba nan na sai da kanin ba. Fa zakartu zalika lin nabi sallallahu alaihi wasallam, na zo na ambata annabi sallallahu alaihi wasallam ga yadda na yi. Fa qala, sai ya ce adrikuma, maza ka je ka riske su kafin su tafi. Farfar ta ji ihuma, je ka dawo da su, ka dawo da wannan cinikin. Wala ta bi ihuma, kad ka sai da su illa jami'an, sai baki ɗayan su. Rawahu Ahmad, Imam Ahmad ne rawaito wannan hadisin, wa rijaluhu siqatun, wato mazajen wannan hadisin amintattu ne. Wa qad sahahu Ibn Khuzaima wa Ibn al-Jarud wa Ibn Hibban wal Hakim wa Tabarani wa Ibn al-Qattan, wallahu a'lam. Alhamdulillah. Na'am, baba ne.